Ya ce ni fa har da 'ya'yan itacen nake so, to sai su ciniki sabo. To shi yasa wannan yana da nassi akan yadda ya raba shi, shi sharaɗi ne, in ba sharaɗi ba yana tare ne kawai. Allah sa mun gane. Na itace sharaɗi ne kawai yake sa ya fitar da shi daga cikin wanda ya saya, bai sai abu guda ɗaya ba. Amma in ya sa sharaɗi to za a ɗauki wannan sharaɗin. Qala wal amru alladhi la ikhtilafa fihi indana, al'amarin da ba a samu saɓani kansa ba gunmu nan a Madina, anna man ba'a walidatan, wanda ya sai da baiwa ko ya sai baiwa, aw shay'an min al-hayawani, ko ya sai wani abu na dabbobi, wa fi batniha janinun, alhali in ma baiwar ce in ma dabba ce tana da ciki, anna dhalika aljanina lil mushtari, dan na mai saya ne. Ishtarahu al mushtari am lam yashtarihu, na maganan dabba kam da ko ya sa sharadi ko bai sa ba, na mai shi ne kawai. Allah samu gani da bambanci tsakanin gona, wancan sai da sharadi, wannan kuma automatic ne kawai. Yace to falaisat an-nakhlu mithlu hayawani, ce da dibino da dabba ba ɗaya ba ne. Walaysa thamaru mithlu janini, ‘ya'yan itace karkace ai duk ‘ya'ya ne, ‘ya'yan itace daban suke da ɗan adam. Fi batni ummihi. Qala Malik rahimahullah wa mimma buyyina dhalika aidan, abunda zai ƙara fito da abun fili, anna min amrin nasi, na daga cikin mu'amalar mutane, an yarhana rajulu, mutum ya ba da jingina, samaran nakhli, ‘ya'yan itace, wala yarhanu nakhla, amma ai baya ba da ita bishiyar, baya ba da ita. Zai iya yiwa mutum ya cire ‘ya'yan kawai ce su zai bayar, amma kuma itacen ba zai ba da shi ba. Walaysa yarhanu ahadun minan nasi janinan, amma ka taba ji an ba da jinginar ɗan da ke cikin dabba? To in ya zo mata ce fa min banni ummihi min ar-raqiqi wala min ad-dawabi, haka nan kuma ‘ya'yan itace da kuma dabbobi duk ba ba da jinginan su. An gama babin. Babul qada'i fi rani min al-hayawani, hukuncin jingina na dabba zalla. Can an hada ne aka raba ma tsakanin dabba da dan adam. Qala Yahya sami'tu Malikan yaqulu al-amru alladhi la ikhtilafa fihi indana fi rahni, al'amarin da ba a saɓani ba gunmu a nan kansa gunmu a nan Madina, anna ma kana min amrin, duk abun da aka yi shi na lamari, yu'rafu halakuhu, wanda an yi jingina amma abun da aka ba da in ya halaka ana iya ganewa. Yu'rafu halakuhu min ardin, imma gona ce, au darin ko gida, au hayawanin ko dabba, fa halaka fi yadil murtahini, sai abun da aka ba da cikin ukun nan sai ya halaka a hannun wanda aka bashi jingina. Mafhum? Gida ne ka ba da shi jingina, ko gona, ko kuma fili, ko dabba, sai ya je ya halaka a hannunsa. Wa ulima halakuhu, aka kuma gane cewa lalle ya halaka. Misali gida ne, sai gobara ta zo ta cinye angon kaf, har da gidan ciki ko babu, waye ba labari? Ruwa ya zo ya kwashe gonan kaf, waye bai sani ba? Gobara ta zo ta cinye gonar gaba ɗaya, waye bai da labari? Dabba ce aka yi mutuwan dabbobi na anguwa gaba ɗaya, na garke gaba ɗaya har da shi, waye bai sani ba? To in dai al'amari ne wanda za a iya sanin sa, a halaka ne wato kaddararre, wannan daga Allah ne, to fa huwa min ar-rahini, wanda ya ɗauki wato asara shine wanda ya ba da jingina. Ka zo ka kuɗin kuma zaka biya ba? Ko gane ba? Eh, ka zo ka ɗauki gona ka ba wani, ka karɓi kuɗin sa, gona ta je ruwa ya kwashe gaba ɗaya tafi da ita. Na? A kuɗin ka ne? Ka karɓi kuɗin sa ka ba shi gona, sai ka ce masa to ya kenan? Ban gane ta same ku duka ba. Ai abun da aka ce sai in abu bayyanannen halaka, ko ba haka ba? Irin wannan kaddara ce kawai ta hau kanka, kai asara, shi kan ba abin da ya shafe shi, daidai yake da kaka ya baka bashin kuɗi ne. Kuma fu yanzu misali ka zo ka kuɗin na miliyan 10, wani ba ni miliyan 10, in na sai da gidana, gidan sama nake da shi, in na sai da shi zan biya ka. Sai gidan sama ya rita, ina ruwana? To biya na za ka yi. Kaga zalika kuma in jingina ne, kun gane, haƙƙina ne kawai in nema. Tayyib. Ma
Lokacin da shi zai noma, zai noma
ya zai noma? Nasa ne? Haya ya karɓa? Dama ya yi noma aka ce banda ‘ya'yan ma sai kun sharadi? Ba ya yi noma ma aka ce sai kun sharadi sannan zai taba ‘ya'yan ma?
In wannan ya shirya sai karɓi haya mana in yana so ya noma. Wa kana so ka ce mana wai da me ya amfana? Kasuwa aka yi? Taimako ne, ba kasuwa aka yi ba. Kamar yadda mutane yanzu in za ka ga mutum yana riƙe da canji fa da yawa hannun shi, in baka sai kaya ba zai ba canji, amma kana saya akwai canji. Kaga aka haka so a koma kenan. Asali musulunci an gina shi ne ta'awanu alal birri wat taqwa, bisa taimakekeniya ne aka gina musulunci, ba maslaha ba. Mu kuma yanzu ko rayuwar gaba da ta koma masalihi, me zan amfana? In akwai abin da zan amfana in taimaka, saboda mene? Saboda amfana ta. In kuma babu, babu. Da yawa za ga mutane suna riƙe da canji, ka ce masa kuma sai yaran bai ma ya ce ma babu. Wani ba ni canji da ba, wallahi babu. To da Allah ga ₦1,000, ba ni mangwaro ₦200. To shikenan, yanzu canji akwai kuma. Ba ku gani ba? Wato kaman in ya baka canji bai fa'idantu da wata riba a ƙarƙashin ka ba, asara yayi. Wato rayuwa ta koma maslaha, sai da abin da zan amfana sannan sai na yi, in babu ba ruwana. Musulunci kenan ya fita daga haddinsa ko bai fita ba? Asali kuma an gina ne akan mu amfani juna ne. Maganan kasuwa ta taso sai a yi maganan kasuwa, amma maganan amfani kuma shi ma zaman kansa yake. Kamar yadda za ka yi sallah, ka yi zakka, ka yi azumi, to taimaka wani ma ibada ce da za ka ribaci lada gare ta. Kar ka zaci aikin banza kake yi, sai ya ce ma ya yau akwai aikin banza ne? Wato lada aikin banza ne. Ba ɗauki da Abu Huraira yana ai mana Abu Zarr Gifari yana yi wa Annabi tambayoyi, ya ce a cikin ayyuka wanne ya fi? Annabi ya ce masa, ya ce to Annabi, in na gaza aiki wannan aikin fa, ba haka yake al'ada Abu Zarr kenan. Sai Rasulullahi, wannan aikin da ka faɗa in na gaza yin sa fa ya zan yi? Sai Annabi ya ce masa to sai kai kaza. Sai ce to shi din fa in na gaza yin sa? Sai Annabi ya ce ka samu wani mutum wanda kaga yana aiki amma bai iya ba, amma kai ka iya, to sai ka masa aikin. Wato ya daidai yake da wancan aikin wanda ya fi girman. Kaga yanzu taimako a ibada ce ko ba ibada ba ne? Sai ya ce to ko kuma ka ga wani zai ɗora kaya akan dabbarsa amma ba zai iya ba, ka dafa masa ya ɗaga, ibada ce ko ba ibada ba ce? To wannan shine kuma ya zama yau aikin banza, ko ba gane ba? Alhali ibada ce, zaman kanta ibada ce, yadda zaka je umra, ka je aikin haji, ka yi sadaka, ka yi kasuwa, ka gina masallaci, haka wannan kuma yake. Amma shi ya zama masalih. Da za mu yi ƙoƙari mu dawo da shi zai amfani mu. Yana daga cikin manyan ayyuka taimakawa wani, ko da ƙanƙanin aiki ne. Kuma Ibnu Abbasin yana zaune cikin masallaci yana itikafi, sai wani mutum ya zo ya same shi, ya ce masa, Ibnu Abbas, ga buƙata na, ga buƙata na. Kawai Ibnu Abbas sai ya tashi ya bar itikafi ya tafi ya je masa buƙata. Sai ce, ha, itikafi kake, an ce ba a fita, ka fita? Ya ce a'a, kai ba ka da labari, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce biya wa wani buƙata ya fi itikafi shekara 15. Da ka zauna a masallaci kana itikafi shekara 15, wanda ka biya wani buƙata. Ya ce shi yasa ai na sani wannan din ya bashi in je yi wanda ya fi shi, ko ba gane ba? To amma duka yanzu da muka gane cewa amfanin juna asara ne, ana yi canji. Baka sani ba, wata gila wallahi duk aikin da kai, wata ran ka ga wani yana matse da canji ka bashi shi, Allah ya karɓa, wallahi zai iya yiwa na ka bashi canji ka ji daɗin nan, ka sa masa wannan daɗin, wataƙila da shi ne Allah zai mara ma. Haka Allah yake. To amma ya da ya zama kuma maslaha ne, sai in zai sai a bugunka dan Allah riba nawa zaka ci? Ya sai mangoro ₦200 na ji, to nawa ka ci riba ciki? In yi garaje ₦20 ne ko 40, in yayi yawa sosai ₦50. To ya gwammace ya samu 50 akan wannan biyan buƙatar wani naira. Kuma wallahi ba laifin mutane ba ne, ba a gaya musu ba ne. To duk wanda yake jin irin wannan, me yasa kullum ayyuka za ga manya manya ana kinkima? Me yasa ake azumci azumcen nan? Ba da wani lada ba ne, a saboda an famfa shi ne. Ai da cewa in kun yi azumi za ku samu kaza, za sai ga kowa yana so yayi. Dan adam kawai kwadaitarwa ake buƙata. Wayannan ayyuka da muka ba su a baya daidai suke da wancan, ko kuma wasu su ma sun fi su. Kun ga dai nan hadisi da muka karantawa, mace da ba mutuniyar kirki bace ta taimakawa dabba, me manzo Allah ya ce mana Allah ya mata? Ga fa laifukan ta, tarun laifukan nan duka saboda mene? Taimakon me? Da wanda ya taimakawa dabba da wanda ya taimaka dan adam, wanne yafi? Ya ishe mu muwazantu jama'a. Kar mu zaci kawai wai ko ka ba da jingina, ai to kai asara ma kai. Ni ba komai, gonan ma ba zan nome ta ba, dabba ma ba hawa zan ba, haka kawai in ɗauki kuɗi na in baka Sai kuma ni in zauna ina na hannu na haka na da hannu na ina jira sai ran da ka dawo min da kuɗi, ina zan yi wannan aiki? Wato ba za ka yi taimako ba. Bashi, jingina, wani abubuwa duk an gina su ne kan taimako. Shi yasa ake wa wanda ya karɓa wa'azin ya fi kowa jin tsoron Allah. To wanda ya baka sadaukarwa yayi haka ne, bai da amfani komai na duniya in ban da neman lada. To kai kuma kai ƙoƙari ka mayar masa don a ci gaba da yi. Mafhumul kalam ya ga? Tayyib. Mu je jama'a. Ina ne? In an san zai halaka ko? To in fa ya halaka irin wannan, to wanda ya ba da jinginan nan shi bai da matsalan komai. Kun ji? Kai za ka mayar masa da kuɗinsa. Gonanka ta lalace, in ma gidanka ne ya lalace, ya gobare, ai shi gobara ta samu gidansa ne? Kuɗin da ya baka akan gidan nan, gidan ya ƙone, ka mayar masa da kuɗinsa, gidanka ya ƙone. Da in baka ba da shi jingina ba kam, in ya ƙone wa za ka nema? O yanzu da ka ba shi jingina ne kake so ku raba asara? Haka aran ma yake raba asara. Ko? Ya janye ina ga. Wa inna dhalika la yanqusu min haqqil murtahini shay'an. Kun gani? Wanda ya ba da jinginan nan ba abun da ta tauye masa a cikin dukiyarsa. Kaddara dai ta hau kanka. Wa ma kana min rani yaliku fi yadil murtahini, amma duk abin da ya zama jingina da ta halaka hannun wanda ya bayar, fala yu'lamu halakuhu illa bi qawlihi, ba iya gane ya lalace sai in shi ne ya ce ya lalace. To wane ka kawo jinginan nan amma kuma abu ya lalace, kuma ba ji wani abu ya faru ba na kaddara, to shi kan haka ba za a lamunce masa ba. Domin an ce za a lamunce masa haka kuma zai kawo mutane su dinga cutar da yan uwansu wajen ba da jingina. Don dole shari'a sai ta tattara ko ta ina. Shi din ma yana nan kamar tafiyan kasuwa ce. To amma in ba a sani ba, sai in ya faɗa ne za a gane cewa ya lalace, to shi kan fa maganan canzawa za ta yi. Fa huwa min al-murtahini, to shi kam shine zai biya. Wa huwa liqimatihi damin, zai misali sai ce to ya kawo ma waya ce ya ajiye, sai kawai ka ce masa ai ba ji labarin an yi satan wayoyi ba, na kama na nan. Amma an ce barayi suka shiga anguwa an tattara wayoyin kowa na kowa har da nawa a ciki, wa zai tambaye shi? To amma naka ne kaɗai ta ɓata yanzu. Haka ne ko? To shikenan, sai a tambaya irin wannan wayan da ya kawo jingina gusa nawa take saya? Sai ya ce to wane ka mayar masa da kuɗinsa, ƙimar zai mayar. Mafhum? Tayyib. Daminun zai biya. Yuqalu lahu, a ce masa sifhu, sai ce to Tecno ce, Tecno A kaza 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 ko pop kaza kaza misali, ba shi ne ya sifanta shi ba, ka ce ya bata, eh to ya yake? Sai ce eh kaza ne, kaza ne, kaza ne. To sifar da ka kawo nan ita za a buga kima kanta ka biya. Allah sa mun gane. Fa idza wasafahu ulifa ala sifatihi wa tasmiyati malihi fihi. Sannan amma haka kawai ba nan za su sai an sa shi yaran ne. Wanda ya kace yaran, kace ga kalansa, ga gram nashi, ga me ake cewa waya, faɗin nauyin batir, version ne, wane ne, duk ya ambata. In ya ambata sai ce to karan da ya kawo wannan sifar ita ce ta halaka? Eh ita ce, shikenan. Wace ya asara. Amma in ya gidan zuwa to zai biya. Domin kun ji dai Allah jama'a, jingina ma kun ga har babi babi ake mata, ana ta kashancana ta. Yanzu ma ba kasafai ma aka yin jinginar ba. Yanzu kun san me yasa ba yin jingina? Maslaha, ba ta da maslaha. Abin da muka faɗa ɗazu shi yasa aka kore ta. Amma ga ta dai babi babi, mas'ala mas'ala take, amma aikata ta sai a hankali. Thumma yuqawwamu ko yuqawwimuhu ahlul basari bidhalika, sai a nemi yan shopping in waya ce, don su ne ahlul basari bidhalika, suna da ido kan harkar. Sai ce a in dai wani kaza kaza ne ba wuce kaza, shikenan sai a sa shi ya biya. Fa in kana fihi fadlun amma samma fihi almurtahinu akhadha arrahinu. Idan ko sifar da ya kawo shi wanda kaya ya salwanta hannunsa ya ce ai abu kaza na karɓa, alhali aka je aka buga yau sai ga lissafin abun da ya bayar nan da ma sauran kuɗi, kun gane ko? To shi za a mayar ma canji, tunda shi kan wanda mai kaya zai zo sifanta kayansa ai haka ne, sai a samu to yau kuma farashi ya ɗagu. Wannan wayar misali lokacin da ya saye ta tana da tsada ne, amma kuma yau ta ragu, to yanzu Za a biya ƙimar yau ne. In kuma ɗagawa ya yi, to ƙimar nasa za a yi. Kun ba ne? Sauran canjin za a ba wancan ne, don saboda kar kowa ya ji jiki. Mafhum? Wa in kana fi fadlu amma samma fihi al-murtahin akhadahu ar-rahin. Kun gani? Wa in kana aqalla mimma samma uhlifa ar-rahin ala ma samma al-murtahin. In kuma ya gaza, to sai a ce rantse. Wato rantsewa ita ce za ta mayar masa da gurbin abun canjin da ya rage nan. Tayyib. Wa badala anhu al-fadlu, sauran canjin ba nasa ba ne. Alladhi samma al-murtahinu fawqa qimati ar-rahin. Wanda shi wanda ya karɓi jingina ya ambata shi kuma ya ɗaga darajarsa ya fi wanda ya faɗa, saboda haka canjin nasa ne. Wa in abar rahinu an yahlifa, in kuma shi wanda ya ba da jingina ya ƙi rantse, u'tiya al-murtahinu ma fadala ba'da qimati. In ya ƙi rantse, to sai a ɗauki abin da ya rage. Wato rantsewa ne zai tabbatar masa da ƙari, amma in bai rantse ba, ƙarin na wanda aka bashi jingina ne. Fa in qala al-murtahinu la ilma li bi qimati rahani, in ya ce to gaskiya wanda ya ba da jingina ban san ƙimarsa ba, to hullifa rahinu, shi wanda aka ya karɓa din ya ce ban san ƙimarsa ba, shi wanda ya baka ai ya san ƙiman kayansa, to a sa shi rantsuwa ala sifatir rahani wa kana dhalika lahu, to nan ne za a mayar masa kayansa idza ja'a bil amri alladhi la yustankaru. Amma a sifar da ya kawo an ga ce kai wani ba ya za a yi kaza, sifar da kana ina za a yadda hankali zai yadda da wannan? To in ya kawo irin sifar da hankali bai kamawa, ba za a yadda masa ba. Amma in ya kawo abun da ba za a Musa ba, eh lalle zai iya yiwuwa haka, kamar abun da ka faɗa akan wayan nan a yanzu ma ba zai wuce hakan ba, to ba matsala. Idza ja'a bil amri la yustankaru. Amma in ya kawo abun da hankali bai kamawa ba, wa zai yadda masa? Qala Malik rahimahullah: wa dhalika idza qabada al murtahin rahana wa lam yadahu ala yadi ghayrihi. Fa duk maganar da muke yin nan, in shi ya riƙe, wanda ka bashi ya riƙe amanar, shi ya riƙe wato wannan jinginar, bai damƙa hannun wani ba, cewa in ya halaka ta nan zai biya, ta nan ba zai biya ba. Dimo ya ɗauka ya ba wani ne, duk da wanda ya ba za a karɓa ba. Kun gane magana? In yana hannunsa ne wayannan abubuwa duka. Amma in shi ma kana kawa sai ya je ɗauka je ba wani, sai ce hada baki suke so zuwa cuce shi, saboda haka ba za a yarda masa ba. Allah sa mun gane. Babul qada'i fi rahni yakunu bayna rajulain. Na'am, na'am.
Karkara ake ba da gona saboda suke suna noma wannan cikin kuskure.
Sai wanda ya karɓi gonar jingina ya ci gaba da noma haya kenan ko ya jama'a?
A to shi ne ba.
Eh, to me haya kuma ya take yi dama?
Wai shi ma ya ga abincin da noma na baka.
Kaga matsalar kenan, ka gani matsalar kenan da matsalar.
Amma idan ya yi masa izini ko zai yi ko
Ban gane masa izini ba, dama ba tsara abun ya masa izinin noma ba. Dama fa ba zai kai abun da zaka zo ka kawo wannan fa ba a ɗaukan ajali mai yawa fa, ko ba gane ba? Yanzu maganar noma ake, noma baya buƙatar lokaci mai yawa. Wannan mai yawa yake buƙata. Wane ga waya ta, sati mai zuwa zan kawo kuɗi na me zaka je kai shuka? A jama'a mu fahimci maganar nan sosai. Ba fa ana yin abun ba ne da long process ba ne fa, takaitaccen abu ne ake yi ci. Ya zaka zo ka ce mini shekara 2, shekara 3 ko shekara 1? Wannan ka kawai mu maganar haya ma koya bai fi min sauƙi ba ne. Yawwa, ana ba a yin abun a tsaya jaci sosai. Kai mana, ai abun da ya fi sauƙi ma ya nitsar da mutane ba shubuhan zalunci, rubutu ne. Ana yin rubutun saboda cire shubuhan zalunci. Ai da rubutu malam hada stamp ya kamata a yi. Gashi da muka yi ga date, in date ɗin ya gaza bai zo da shi ba, wannan yana da dama yanzu ya ce to ni zan yi amfani da kayanka. Ko baka fahimta ba? Taimako din ne na taimaka ma daga kaza zuwa kaza, na taimako ban kana taimaka ba, to ni kuma me zan amfana da shi? Yana da wannan damar saboda ya tsallake ajalin su. Ko ba ku gane ba? Yawwa, sai shi to misali ka kawo ma keke na ka kawo ka ajiye mun, ka karɓi kuɗi ka tafi, yana zaune, ni ban amfana ba, kai baka amfana ba. To ina laifi yanzu tunda ka tsallake ajalin nan, sai a bawa mai aiki mana ya ci gaba da aiki, sai muna yin lissafi. Amma fa karka ce kuma yanzu zaka ba da hayan mashin ko motan nan yana haya, kai kuma kana shefene abunka. Don kai kuɗi ka bashi, motar nan ta yi haya ta dawo da 10,000, kai kuma da ka bashi 100,000, saura nawa yanzu? Ka gani? Eh, to yanzu abin da za a yanzu misali dama taimakon ya ƙaura kenan, ya dawo kuna ma maganan haya ake a gidanka. Ya kamata duk abin da za a yi a yi shi cikin lissafi. Idan lokaci ya yi shi ya gaza, biya, dawowa zai yi gun wanda ya bashi jingina. Wani to ga abin da ajalin da muka yi, amma na kasa ban dawo da shi ba, me abin da za mu yi? Shi ne yake da magana yanzu. In ya ce a to yanzu sai a ba da mota haya, ya zama muna raba tsakanin mu riba kafin. In ya ce ya yadda, kaga ya rasa yadda zai iya kawo kuɗin kenan. To shi kenan sai a ci gaba da yi. In bai yadda ba, sai ce to nemo min kuɗin ga motanka. Shikenan ana sala. In ma zai je ya nemi bashi gun wani ne ya kawo, in ma sayarwa za a fitar da haƙƙinsa duk zai zo. In ma za a sayar ne a fitar masa da kima abin da ya bayar, shi kuma ya rage da canji, daga nan ya susushe kayansa ya lalace, shi ya sani.
Masu yawa ne malam mutane
Kasuwa za a kai, ba ruwansa shi. Kar ya ce ko to gaskiya ga canjin ka kawai. Ka san shi ma ana yi ko? Yawwa, to kaga zaluntansa kenan yake so yayi. Tun na'am.
Yanzu kamar misalin da ya waya matsala ta same ni. Wayar za ta kai kima 25,000. Sai ni kuma ina buƙatar 15,000. Sai na kai jingina a kan 15,000 da kan ƙara kwana 3 zan kawo 15,000 kuɗin waya. Sai tsautsayi ta faɗa kan wayar shi sai wayar ta ɓata. To yanzu idan na zo
Kawai fa ba bata zai ba, ba mu yadda cewa ta bata kawai ba fa. Yawwa, kaga dalilin da aka shimfiɗa. Yawwa.
Sai aka ce wani rikici ya tashi a garin gudu wayar sai ta ɓata a gurin shi wanda na ba wa jingina.
Eh.
Yanzu idan na kawo masa 15,000 babu waya za.
Eh. A sai ka mayar masa da kuɗin sa, wayanka ta bata. Ko ba shi ne muka faɗa ɗazu ba? Eh mana, ka mayar masa da waya, kuɗin ka ne suka bata. Misali an yi ribibi, kowa ya sani. An zo an farma kasuwar, barayi sun sassashe kayan. Kaga wannan dawar za ta karbu. Ka fahimta? Ko a barayi sun shiga gidansa sun kwashe duk wayoyin gidansa, kowa ya sani a makwabtansa. Wannan kaga abu ne wanda ulima me ce ka ba? Ulima halaku ne a fili ne, gobara ce ta yi gidansa gaba ɗaya ya ƙone, kana magana wayanka. To amma kuɗinsa kuma za ka dawo da su. Ko kar ka ɗauka shiwa ya zai asara ba taimaka ma ya ba dama. Ka ji fa har yanzu ba fa kasuwa kuka yi ba fa, taimako fa ya ma fa, ta ya asara za ta haushi?
Saboda na ba shi dukiya na ya ajiye, kuma abun a gurin shi ne, ba mamakin ganganci.
Shi yasa suka ce idan ulima halakuhu, tsautsayi ne wannan, gobara ce. Yanzu gobara sai ka ce ganganci ne, tsautsayi ne. Abun da ya asara a gidansa nawa ya ninka wayanka da yawa? Me nashi na sakaci ciki? Wannan shine ulima halakuhu. To nan kam kai ma wayarka ta ƙone ko ta gobara ya hau kanta kamar yadda ya sauran kayan gidansa, sannan kuma yana binka kuɗin nan da ya baka. Wani asara zai kake so? Ko ita ma ta koma cikin kayansa? Ala har yanzu bai yadda ba fa. A fuskansa ne shi bai yadda ba. To ba ya ka daina karɓan jinginan ba, inda abun haka ne ba za ka iya kiyaye dokokin sa ba, ai dokokin yake da shi. To mu je. A kai mutane. Motar ko mota ce ta ƙone haka za a yi, kar ka ɗauki kamar waya ne kare mai ƙaramin kuɗi ne. Ka ɗauki GLK mai tsadan gaske ka kai mai ajiya, ka karɓi kuɗi. Kawai sai gobara ta zo a gidansa, ya ƙone, motar ta ƙone, shi kenan motar ka ƙare kuma za ka kawo wancan kuɗin da karɓa. Na'am. Wannan ka ko bai muku ba dai kan ko? Amma ka za yi. Na?
Ya kamata ma ya kuɗin fashe.
Kar maka ta haɗe sa ne shi wannan dama. Shi ne ta saya mai. Babul ghabai fi rani yakunu bainar rajulain. To, yanzu an dawo kan mas'alar abun da mutane suke musharaka ne kansa. Gida ne kuke mallaka ko biyu, ko fili kuke mallaka ko biyu, ko mota kuke mallaka ko biyu. Kun fahimta? To a kansa za a yi yanzu. Amma kuma jingina ya shiga ciki, ya za a yi? Fili ne ya fi kyau yanzu mu ajiye kan fili, musamman fili wanda yake da hanya ɗaya. A matsalar ta tafi kyau, fili mai hanya ɗaya, kuna mallakarsa tare. To sai ka tashi, sai jingina kuma ta shiga kan fili, kuka jinginar da filin duka biyu. Kaga kowa kuka karɓi miliyan 5, kowa yana da 2,500,000 biyar, saboda filin musharaka kuke, kowa na da na rabi rabi ne. To sai kai kuna cikin halin jinginan ba ku mai da kuɗin ba, sai ka zo ka ce ma ɗan uwanka na mallaka, ni fa so nake in sai da fili na. Wato kaga abun ƙara lalacewa kawai yake. Rayuwa ce ta rayuwa ɗan adam, dole abu ya same shi. Ni zan sai da fili na. To idan aka duba sai da ɗaya ɓangaren filin nan zai kawo tawaya ga ɗaya, to ba za a sayar ba. In shi ne yake gaba sai ce zai sayar, na baya ya zama kaga ya mutu. To amma idan ya kai ga zai sai dai a sai da shi don kar a cuci wani cikinsu, kar wannan jinginar ta jawo A cikin tarayya da kuke na dukiya kuma ka cutar da shi lokacin jingina. Kun ga wannan mashara sai ta hararo shi. In sai da ɗaya zai cutar da ɗaya, to dole sai dai a sayar du. Ko shi wanda yake da bayan ya sai masa gaskiya cinikin nan a wannan shekaran ba za a yi shi ba. To dole haƙura sai shekara mai zuwa. To shekara mai zuwan kuma in ya zo aka sayar, za a tambaye shi wanda ya hana sayarwa bara. Wani ka zo ka rantsa tsakaninka da Allah, shekara da ta wuce nan hana sayarwan da kai nan ba wata maslaha ta cutar da wannan mutumin nan a ciki? Sai ya da rantsuwa, sai rantse shi ba cutar a nima so nake farashin ma ya ƙaru don ya ci riba da yawa. Kuma hakan ta faru, domin bara an taya miliyan 100 ne, yanzu kuma miliyan 70, abin nan ya zama miliyan 150, ya ƙaru ko bai ƙaru ba? To ni wannan ne na masa sha'awa. To sai dai shi ya je sanya zai yi yanzu da maganar masu jingina tukunna, bukatarsa da ta taso akan sai an sai da fili kuma sai dai haƙura da ita, saboda fili bai zama nashi kadai ba. Diwo ya sai ya ware nasa ya sayar kuma ya cutar da abokin tarayyansa. To kaga wannan ya koma ƙarƙashin hukuncin shufa kenan. Hukuncin shufa za a masa, ba da za ya sayar sai dai wannan. Sai dai Allahumma in shi abokin tarayyar sai ce to tunda haka ne a sa shi a kasuwa, ni zan saya. Kun gane? To yana da wannan damar a lokacin sai ya sayar, sai ya bashi kuɗinsa, shi kuma sai ya mai da kuɗin jingina. Na'am.
Jingina kuma malam su suka amfana ko kuma shi wani?
Ai raba su kai kowa da nasa. Tunda haƙƙinsa ne shi ya anshi gwargwadon abin da yake mallaka ne a cikin fili. Ka fahimta? Kuma tayar da sayarwa yanzu ba duk biyu suka tayar ba, shi ne don benefit nashi ne ya tada shi. Saboda haka dole za a akwai sharuɗan da za a dakatar da shi tukunna. Allahu a'lam. To shine dai abin da yake a cikin babin Malik ya zo ya shimfiɗa shi. Wannan summary abin da yake cikin babin ne kawai muka faɗa.
Wannan a wannan tafiya na ce abokin abunan tarayya ya sai wannan zai iya abunan da hawulin wannan jingina ya koma kan shi ba tare da an biya jingina.
A'a, idan ajali bai zo ba, kaga shi wannan cikin kuɗin da ya sayar na fili, kaza yanzu na canza shawara ma maganan jingina ma ajalin mu ma bai kai ba. Ah, wannan ka shi yafi kyau ma Malam Bashir, domin me? Ai ko bashi ka karɓa akan zaka biya shi sati ɗaya, sai Allah ya baka shi jiya gobe, ya fi kyau ka dawo da shi ai. Ko ba gane shi yafi daɗi ma. Ko dai kai kam zaka amfana da kuɗin kafin satin kuma.
Abin da nake magana shi idan mutum biyu suka wani ba su ne sai suka raba su ba to sai kasance kuɗin da aka karɓa, kuɗin filin gaba ɗaya nashi wannan ɓangaren shi wannan 500,000 ne, sun karɓi bashin kuma 500,000 ne gaba ɗaya su ma'ana kana bin su 100,000, sai shi 400, sai shi wannan ɗan uwansa da yake so sai filinsa, kuɗinsa da yake da bai kai 500,000.
Ban gane zancen da nake.
Ma'ana da kuɗin filinsa complete sai ke so to yanzu yana 300,000, zan baka 250,000 in rage filinka. Ni wannan bashin da karɓa sai ya dawo.
Kai sai ka je ran da ajali yayi ka ce na wannan yarjejeniya tsakanin su, tunda shi wancan dama ajali yake jira, ko ba haka ba?
Eh, sai ya kawo wannan.
Ajali abun da babin larura in zai yi haka shi wannan ya rungumi nauyin jinginar, amma dai zai mayar masa dai kam, zai mayar masa da kuɗin jinginarsa.
Bashi.
Na'am, amma mafi kyau a mayar mai shi ne. Ai gobe ma tana nan. Wani ga abun da muka yi amma canza mun, na ma canza shawara ni kan na sai da filin ga kuɗin da na karɓa. Magana ya gare? Dama takardun fa suna hannun sa ai. In za ku sayar din dole ya ji labari. Haka za ku koma gefe ku je ku sayar shi bai da labari haka yana ya karɓi filin jingina. Takardu suna hannun shi ai. In za ku sayar A'a, baka fahimta ba.
Na lura abokin musharakan shi ne ai. Na.
Yanzu ya zai shi mai wanda ya ba su kuɗin nan ba sun ba shi takarda ba?
Ma'ana sharaɗi ne sai ya sani kenan.
A in za a yi bai sani ba ka ai cutar da mutane za a dinga yi malam.
A tsakanin su ne malam su fili nasu ne.
Mm, baka gane ba maganar su biyu ba. Shi wanda ya ba su kuɗi suka bar masa fili yana zaune da suna nasa ne, ba takarda zai yi?
Na. Na. Ba zai yiwu.
In an tashi saidawan ba takardar za a sayar? Zai sayu?
Eh, zai so sabida ai shi
Wa zai saya ba takarda?
Shi bayanin da wannan yi ai abokin musharakan shi ne.
Shi abokin musharakan ne ya saya?
Eh.
Ina shi ya saya?
Eh.
A to shi kenan nan kan ba matsala ai. Dama in wani ne a waje, yawwa, to kam shi kenan nan kan ba matsala.
To sharaɗi ne sai shi wannan ya sani za su yi a tsakanin su su biyu.
Waye? Ba wani fa in haka ne.
Na.
Wanda zai sai fili yanzu shi ne abokin musharakarsa.
Na.
Shi ko wanda aka bashi takardu ba zai sani ba?
Na.
Ai da abokin musharakan da kai da baka shiga maganan ba in za ka saya ɗaya ne. Dole shi kan wancan ai yanzu fili nasa ne matukun. Ko ba haka ba? Wanda yake takarda su filin waye ne? Madalla, dole sai ya sani shi kan.
In ya sani kuma sai a sanar shi a mayar masa da haƙƙinsa. Tunda abun ya fita ma magana kuma ya fita milkiyar ku, wani da wa za a jinginar yanzu? Allah sa mun gane magana nan. Ya fita milkiyar ku kuma kanku. Allah shi ne masani. Qala ya sami'tu Malika yaqulu fi rajulaini yakunu lahuma rahanun bainahuma. Ita ce muka yi. Mutum biyu suna da jingina tsakanin su. Fa yaqumu ahaduhuma bi bai'i rahani. Ɗaya sai ya tashi ce ni zan sai da kaso na. Wa qad kana akharu, ɗayan kuma ya ce masa anzarahu, ya ce bi haqqi sanatan, ya ce a kai haƙuri mu kai a ƙara shekara ɗaya. Qala, sai ce in kana yaqdiru ala an yuqsama ar-rahanu, in zai yi a raba shi filin, wala yanqusu haqqu alladhi anzarahu li haqqihi, in kuma in an raban ba zai tauye haƙƙin wanda ya haɗa musharaka da shi da jingina ba, to bi'a lahu nisfur rahani, sai a sayar masa da rabin abin da ya faɗan kenan, a sayar masa da rabin allazi kana bainahuma, fa ufi haqquhu, sai a cika masa haƙƙinsa. Wa in khifa, in an ji tsoro an yunqasa, kar kuma an yankusa haqquhu, in an sai da shi zai tauye masa haƙƙi, to bi'a rahanu kulluhu, sai da filin gaba ɗaya. Fa udiya alladhi qama bi bai'i rani haqqahu min zalika, shi wanda ya tashi sayarwa sai a bayar masa da haƙƙinsa. Fa in dabat nafsu alladhi anzarahu bi haqqihi an yadfa nisfa samani ila rahini, to yayi daidai. Idan shi wanda ya ce masa wani mu jira sai shekara mai zuwa, in yana so, shine in dabar nafsu, in yana so ya biya kuɗin rabin, kun ji ko? A bashi wancan, a bashi wancan, a mayar masa da kuɗinsa. Wa illa, in ba haka ba kuma, hullifa al-murtahinu annahu wa anzarahu illa li yuqifa fi ranihi ala hayatihi. Ya zo ka rantse ma ne, mun faɗa dama na ce zan karanta ku abin da yake cikin babin ne. Za a zo a sa shi rantsuwa, abin da ka sa ka yi jinkirin nan anya ko? Ya ce a ba wani abu ma ni daga masa nake so. Sun ma hu zai haqqahu ajilan, sai a bashi kuɗin sa lokacin. Qala wa sami'tu, ya ce na ji Malika yaqulu fil abdi, Maliku yana magana akan wanda ya ba da jinginan bawa, jagoran bawa ne ya ba da shi jingina, alhali kuma shi bawan yana da kuɗi. Kun san kuɗin bawa da bawa duk kuɗi ne, jarin mai gida ne. To inna malal abdi laysa birahani, dukiyarsa kan bai shiga cikin jinginar ba, kun ji? Amma in mace ce takan ɗauke da ciki, tana tuna tare ne, kun ji? To dukiya kam ba ta ciki. Bawa da kake da shi sai ka ba da shi jingina. Abin da yasa ake ba da bawa jingina, saboda ai bawa ana iya kai shi kasuwa a sayar a karɓi kuɗi, wato kadara ce bawa. To saboda haka kuɗin da yake da su a akawun nashi ko yake da su a hannu ko wani abu da ya mallaka, to ba ya shiga cikin wancan jingina, don ya zama an ba da jingina biyu kenan abu ɗaya. Ga bawa kuɗi ne, ga dukiyarsa kuɗi ne, ko baka gane ba? To ba a karɓa mun ce fa inna malal abdi laysa birani illa an yashtari lahu murtahin, sai dai ce to ni fa da kuɗinsa da shi duka, sai in zaka yarda da shi da kuɗinsa duka sannan in baka. To wannan kam ya zama sharadi, dole a yi shi. Babu wannan kuma ya tattara abin da makaranta baya ne hada shi guda, shine jami'u. Duk babin da kaji an ce Malik rahimahullahu ya ce babu jami'u kaza, to yana so ya ma somari ne, ya tattara ma abin da karanta a warwaze a warwaze a baya, ya tara ma shi guda. Zaka ji abin da muka karanta a baya shine zai mai da shi nan. Jami'u qada'i fi babu qada'i fi jami'ir ruhuni, wato jam'u rahanin kenan. A suratul Baqara ina maganar rahan ya zo ne? Ban gane ba? Can ƙarshe ƙarshe sura akwai maganar jingina ko babu? Ya, wa in kuntum ala safarin falam tajidu katiban farihanun. To wani kuma ya karanta faruhun da jam'i, rihanun maqbuda ko faruhun maqbuda. Maganan can ne, dalilin sa Qur'ani kalma da yake tak bata saka kuma mai tuwa ba, amma dai akwai shi ko babu? To shine kaga Maliku mai cin fiɗa babu guda ga yadda yake ta bayani yadda za a yi, yadda za a yi. Baka da ilimi wannan zai yi ko Malikum nahnu rijal wa hum rijal ne mu da su na a hum rijal wa nahnu zukur. Kun san bambanci tsakanin zakar da rajul ko? Tayyib. قال يحيى سمعت مالكا يقول في من ارتهن متاعا.
Wanda ya ba da jinginan kaya, fara kalmatahu inda murtahini, sai kayan ya halaka inda aka bashi jingina. Wa qarra alladhi alaihi alhaq, wa qarra alladhi alaihi alhaq bi tasmiyati alhaqi wajtama ala tasmiyati wa tada'a fi rahani. To wanda aka kai, wanda ya ba da jingina shine alladhi alaihi alhaq, wanda ya ba da jingina ya tabbatar da shi da wanda aka bayar duka an bayar. Kun ji? Abin ya halaka ne. To amma dai wanda aka bashi ma ya tabbatar cewa an bashi, wanda ya bayar ma ya tabbatar ya bayar. An yi ko ba yi ba yanzu nan? Tayyib. Amma dai sunan abun da aka ba da cewa an yi ittama alaihi, amma tafarraqa tada'aya fi rahani, sai suka yi da'awar yanzu kima na nawa ne, wannan ya ce 20,000 ne, wannan ya ce 30,000 ne, shine tada'aya. Fa qala ar-rahinu, wanda ya ba da jingina ya ce qimatuhu, kimar abun da na baka dinari 20 ne, wanda ya karɓa ya ce dinari 10 ne. An jayayya ko bai ba? To wal haqqu alladhi lirrajuli fihi 20 dinaran, wanda abun da ke hannu yanzu dinari 20 ne, alhali kuma an jayayya, wannan ya ce 10, mai bayarwa ya ce 20, wanda ya karɓa ya ce 10. An samu saɓani ko ba samu ba? Qala Maliku, ya ce yuqalu lahu bi yadir rahin, yuqalu lilladhi bi yadir rahin. To shi wanda yake riƙe da shi a hannu yanzu, ma'ana wanda aka bashi jingina ba wanda ya bayar ba, ka zo ka sifanta mana kai abin da ka karɓa. Kun ji ko? Sifhu fa idza wasafahu ulifa alaihi, in ya zo ya sifanta abin da ya karɓa, to sai a ɗora mai da rantsuwa. Tunda kai ka ce, misali zai ce wallahi ni kam dirhami 10 ne, kaga yaran zai akan abun da ya karɓa dirhami 10 ne, shi kuma shi yana da'awar ya ba da mai. Kaga har wannan ma Maliku yayi domin kar wata rana wani zai ba da jingina ranan ansa ya ce kaza ne, wanda kuma aka bashi ce ba haka ba ne, don zai yi shi ma. To in yayi fa babar maganan haka ba, nan ma rantsuwa ce za ta raba su. Inda za ka gane rantsuwa yana da kima musulunci ko bai da shi, to ba kamar na yau ba. Inda irin na yau ne kowa ma rantsuwan zai. Kwanaki muka tara yara a makaranta, to akwai wanda kayan sa ya salwanta, ka san kara jama'a da yawa ba abun da babu. Aka ce to an ba da kwana 3, duk wanda ya san ya ɗauki kayan wani a gidan nan ya dawo da shi, in ba haka ba kuma za mu zo mu yi alwala ranar na uku, kowa a bashi Ƙur'ani ya rantse da wanda ya saukar da shi na gaskiya. Wabil haqqi anzalnahu bil haqqi nazal. Ka rantse kai baka taɓa ɗaukan kayan wani ba. Na a nan gidan ko wala ka san yara ba ruwansu, duk za su rantse in kai garami, duk abin da sami bina ruwansu, kai ne kake da wannan shayin yanzu. Amma Balarabe akwai abin da yake cewa kadal khaifu an yaqula khuzuni, duk matsorashi inda ka gan shi, in dai mutum bai da gaskiya, to duk sanda aka yi farna neman makaryata ko marasa gaskiya, to shi kam da idonsa zaka iya gane shi. Don matsorashi a kullum kamar yana ishara ne, gani ku kama ni. Shi yasa waɗanda aka musu training kan neman marasa gaskiya suke cafke su da wuri, saboda kadal khaifu an yaqula khuzuni. In an yi har ya sabuna kullu sayatin alaihim ne, duk wani ribibi da aka yi sai ga kamar kai sun gane fa, sun gane. Da haka sai a kama shi. So daga ƙarshe ba wanda ya zo ya yi ikirarin ya ɗauki wani abu, har ranar rantsuwa ta zo. Idan ka zo rantsewa sai an yi kabbara don a tsorata marasa gaskiya. To dama a kul wa'inda an san cewa wataƙila tuhuma tana kansu ne, don an ga wasu tasarrufat nasu. To yanzu ya za a yi? Yaro kuma zai tafka ma rantsewa nan, ya za ka yi in kai ne? Sai aka fara da wanda ba a tuhuma su. Su kam kaga zai zo cikin ƙarfinsa zai zo. Wa shaida shahidu min ahliha ne zai kowa ya zo ya rantse kowa. Can ƙarshe da aka zo sai ido ya fara canzawa. Aka ce to yanzu waɗanda suka rage nan ku dai ƙara shawara. Kaga har yanzu ba wanda aka ce. To hikimomin nan in ka duba Riyadu Salihin, ya zo a wani annabi ya je yaƙi, sai aka yi sata. Sai aka ce to annabin ya ce to yanzu Ƙabilu duka ƙabilu, kowace ƙabila ta zo ta wakilci ƙabilarsu. Haka ne, Kanuri zo su rantse, ɗaya cikinsu ya rantse da dukkan Kanuri. Hausa ɗaya cikinsu ya rantse da dukkan Hausa, ba Fulatani kaza ga dukkan sauran ƙabilu. Ana gaisawa, falazika rajulu yadu rajulin aw rajulaini a rajulun, ana gaisawa sai wani mutum da zo ya kama kaf, sai ya sake. Kaza akwai mu'jizan annabawa. Kawai sai hannu ya ce to wa fikumul gulul, barawo cikin ku yake. Kaga an kama barawo cikin sauƙi. To tunda cikin ku yake, tunda an gane na Kanuri ne, to ba misali ne. To yanzu kabilar ku ce kare, kaga an hutar da Hausa da Fulani. Wannan fa misali, ba mu ce Kanuri suka yi sata ba. Ban ce ba, ban ce ba. Me aka yi hadisi cikin su falazika da yadu rajulin aw rajulani, aka ce to ku je ku dawo da shi. Da suka dawo da shi, dama annabin ya ware dukiyar ne an bar wa Allah, ko ganima dama ta Allah ce. Kawai sai wuta ta zo ta cinye. Kaga kenan an gane ɓarawo cikin hanya mafi sauƙi. To akwai hanyoyi da yawa da in kana success, kana success suke ce abu suspect ko, to za a zo kama shi, ba wai sai an tsaya ana bulala ana a cikin hikima za ka yi. Annabi Yusuf alaihi salam ya ɗaura idon barayi guda biyu, yana yaro fa ƙarami, lokacin da aka yi shi gidan Azizu Masar. Matasa ne haka, yan shi matashi ne, bai fi shekara 10 ko ƙasa da 10 ba. Amma da aka nemi barawo aka rasa, sai ya ce ni na san hanyar da ba san cewa shi annabin Allah ba ne, ni na ina da hanyar da zan kama barawo. Suka ce kai kuma awa kana bako, ga wanda suka san hikimomi da dabarbaru biya gagare su. A ce ku bari mana ku gane. Sai ce to ku kamo min, ba mutum biyu ba ne suke wurin aikin suka yi satan nan aka rasa ɗaya cikin su, a ɗaura idon su da tsumma, ka ɗaura idon su. Aka ce to a tara duk mutanen gidan gwamnati su zo, kowa in ya zo ce wani da wani kuka yi, kaga idonsa a ɗaure amma dai ya ji an kama sunansa. To kuma su gurfana, kowa ya zo ya kafa gwiwansa a ƙasa kuma ya sa hannunsa ta baya. Abin da ya rage kawai fille kansa. Ha ba Yusuf ya ce a kawo takobi, takobin zafi da shi ƙara yake kar. Ya ce yanzu za mu aiwatar da hukunci kan barawo, duk wanda ya san bai da gaskiya wallahi kar ya yarda ya asaran kai biyu, kawai ya bayyana da tuba a yafe mishi. Ɗaya yana cewa ni kam in ma kisa ne a kashe ni saboda ban ba. Ɗaya kuma ce wallahi haka haka ya kama kaga kaifu. Da aka zo aka zare, ya ce kar, ya ji ƙaran nan sai ce zan faɗi gaskiya. In ya sake shi aka saka kunce shi, ya gane cewa lallai an masa shigo shigo. Gaga wannan ya ce in ma kisa ne a kashe, wannan kuma ce zai faɗi gaskiya. To faɗa ya faɗa. To akwai hanyoyi da yawa in kana so kama ɓarawo sai da hikimomi za ka kama. Amma in kace za ka sa shi ya rantsa da Qur'ani, wani in ba hankali yake da shi ba rantsewan zai yi, duk abin zai faru ya faru. Wannan ma ba ana ba a garaje. Kaga za a ba shi rantsuwa nan akan me? Tunda dai ya riga ya yarda an yi haka ne, akan kima ce yanzu aka na kuɗi na nawa ne aka bayar, wannan ya ce 20,000, wannan ya ce 10,000. To zo ka rantse akan 10,000, ina dai kayan da an yi 10,000, eh, ka rantse kan 10,000. To in ya girma ya san me yake yi, in yi an koma yaren rantsuwa to ba zai da rantsuwa ba, zai tabbatar da 20 din ne kawai don saboda ya huta. Gwanda ya biya dirhami 10 kan ya mutu koya ko kuma daga baya ko zazzaɓi yayi za a ce ah, mutumin da ya rantse da Qur'ani akan abu kaza. Shi yasa babin da ya wuce ai mun ga sahabbai ba sa yadda ko akan gaskiyar mutum ne, sai dai ya rantse inda yake, amma ba zai yadda ya sa kansa cikin warda ba. Na'am, sai ya ce mene? A mu tashi wuri, babin yana da zai mu tashi alqada fi jami'ir ruhuni ya fi sauƙi ko babin na da zai gaske. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Na'am.